Ruwan ma gaba ɗaya sai a hankali bai ma wani sauka.
A'a, Ummi.
A'a, makoci. An wuni lafiya?
Lafiya lau. Ruwa aka zo ɗiba ne?
Wala makoci, ruwa dai na zo kale. Ruwan gaba ɗaya ma tafiya yake ta yi. Amma dai ɗan cika haka insha Allah.
A'a, yanzu da me zaki samu ke amfani? Haka ba zai yi ba, ba ga masu kura nan suna yawo ba.
Don makoci, ni ina na buga kuɗin siyan ruwa kura ɗaya. Ai gwara mu ci gaba da kalan.
Nawa ne kura?
Mu tara. Kai, yana da tsada fa. Ya kai 500 kura ɗaya.
To in kika siya kura ɗaya ba haiki sati kina amfani da shi ba, ke kaɗai ce ba.
Wallahi sai ma ya fi sati.
To kin gani, ai gwara ki sai kuran.
To makoci, ai ban da kuɗi ne, da na siya. Ni ma da ba zan so wannan wahalar ba, na ga.
Muna tare ɗin ki ce baki da kuɗi? Ha ba, ai baki da damuwa, ni ba 500 ba ma 1000 zan baki wallahi.
Ai ko makoci da ka taimake ni.
Ba kake damu, ai yi wa kai ne.
To ba ni kuɗin in kirawo shi.
Eh to mu je sai ki ansa.
To ba ga kanan kana tsaye ba, ina zan je?
Kuɗin suna ɗaki.
To bari in kirawo mai ruwan sai ka.
A'a, ki kira mai ruwan tukunna, mu je ɗaki in baki kuɗin sai ki wannan ko?
Amma makoci, ban taɓa sanin kai
15 fa zan baki ma.
iska ba ne sai yanzu.
Na me?
Wato kallon da kake min kenan ko?
A'a, kamar ya.
In ba iskanci makoci, muna gida ɗaya muna zaman mutunci, gaisuwa na haɗa mu da kai ka ce in biyo ka ɗakin aishi one
In muka shiga dan ba za mu ke yar jami'a ce fa, ke ba wani ɓoye ɓoye fa. Haba da Allah.
To bari ka ji, ku kallon da ke wa 'yan jami'a ko? To Allah ya isa, ba za mu taɓa yafewa ba wallahi. Duk wanda ya mana kallon 'yan iska.
Ki saki jiki ki samu kuɗi kina wani wannan.
Wani kuɗi, matsiyacin banza, matsiyacin hobi, kana ce min wai 15 zaka ba.
Har indomi da kwai ma zan dafa.
Ka ci kai ta dama.
Eh?
Wannan ba indomi da kwai ba, kai ta dama makoci. Amma dai an yi asara.
Lalle yarinya kya ta kwasan kari over a makaranta, na ga alamun ke ba a hannu ba ce.
Ina ba kai kake biya min kuɗin makaranta ba.
Wallahi za ki sha wahala.
In ban buga ma bokitin nan ba ka canza min suna.
To wannan sai ka ce kwaila.
Bari ka ji, zan sa a mana katangan ƙarfe da kai a gidan nan. Kuma ko da wasa ka ƙara tare ni a hanya ka nuna ka sani ko? Sai rashin mutunci.
Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ashe fa.
Yawwa, haha. Wannan bokitin mu ne.
Na me?
Tun jiya muke neman shi bamu gan shi ba, daga ajiye a bakin famfo za mu ɗebi ruwa.
Ki ce wannan irin bokitin mu ne zaki ce.
To ƙarya ne, bokitin mu ne, gashi har farin fentin da yake jiki ya tattaɓa shi namu ne.
Kamayya.
Za ka ba mu bokitin mu ne ko kaka?
Ba dama ki ga abu sai ki ce naku ne, ki ce wannan bokitin yayi kalan namu. Haba da Allah.
Ok. Daman yayana ya ce duk lokacin da aka ga bokitin a hannun wani, shi yake mana sace-sacen 'yan tukwanen mu.
A a a a a. Ka ku yi mun haka, ka ku yi mun haka.
Wallahi sai in kira shi, ka san dai dan sanda ne. Sai a zo a fara da bincike tunda ba namu bane.
Ganin bokitin ne.
A'a, ai ba namu bane, riƙe.
A'a, wallahi tallahi naku ne. Ni ban yi tunanin na gida bane ma, na gan shi a bakin famfo.
Amma dai an ji kunya. Satan bokiti. Dala kawo.
Komai.
In ba satan bokiti ba, barawon bokiti.
Ke da Allah ya isa ka ga kun ga abun ku.
To ai tukwanenmu da ake sacewa.
Ku ne a famfo kuma
Yanzu ba cewa kai wannan ba bokitin mu bane?
Na sha ba naku bane, ashe naku ne. Shikenan.
Barawon bokiti.
Me?
Allah ya raba mu da satan bokiti.
Eh?
Eh. Za ka rake ni ne? Yaya?
Takamai kina da yaya dan sanda ko?
Eh. A da ku dai ba zan da ku ba, wallahi. Ka sani ni ma dai ba wannan bane.
Zabga miki.
Ka san baka tawa razana na ban makoci ko kaɗan. Munafiki, barawon bokiti kawai. Kana tsaye kana kallo na ne? Ya fi maka kanka tafi. Barawon bokiti. Ka juyo kana kallo na ne?